Batun ziyarar Firayim Minista Ali Muhammad Lamine Zeine zuwa birnin Washington da ke ƙasar Amurka, ɗauke muke da rahotanni tare da labarai kan yadda ziyarar ta kaya da kuma al'amarin da za a cimma domin ci gaban jamhuriyar Nijar. Masu sauraro, barkanmu da haka, barkanmu da jimirin sake kasancewa tare da ku a cikin wannan tasha ta mai albarka a daidai wannan lokaci cikin wannan rana ta 24 ga watan 4 shekara ta 2025. Sai ku gyara zama ku biyo mu a sannu a hankali, daki-daki, dalla-dalla domin sauraron cikakkun rahotannin da muke ɗauke da su a daidai wannan lokaci, inda muka zaƙulo muku batutuwa da dama bayan ziyarar Prime Minister Ali Muhammad Lamine Zeine zuwa birnin Washington da ke ƙasar Amurka kan al'amuran da suke wakana a can ɗin, inda ya fara ganawa da wakilan Bankin Duniya, inda suka tattauna akan alaƙar Bankin Duniya da jamhuriyar Nijar, inda Bankin Duniya suka tabbatar wa da Prime Minister Ali Muhammad Lamine Zeine cewa za su ci gaba da dafawa jamhuriyar Nijar a kowace fuska domin ci gaban jamhuriyar Nijar, inda daga bisani Ali Muhammad Lamine Zeine ya gangara cibiyar Bankin Duniya, inda suka yi zama na musamman da jami'an Bankin Duniyar. Ali Muhammad Lamine Zeine ya yi bayani a gaban jami'an Bankin Duniya kan halin da ake ciki a jamhuriyar Nijar tun bayan juyin mulki, kamar yadda dai kuke gani a halin yanzu. To masu sauraro, sai ku gyara zama ku biyo mu a sannu a hankali, daki-daki, dalla-dalla domin saurarar cikakkun rahotannin da muke ɗauke da su a daidai wannan lokaci akan wannan ziyara ta Prime Minister Ali Muhammad Lamine Zeine. Muna ɗauke da cikakkun bayanai. Fatan mu dai har kullum Allah ya tashe mu alkhairi, Allah ya mana gamdakatar, Allah ya zaunar da ƙasashen mu lami lafiya ya kuma kawo mana ci gaba mai ɗorewa. Don nan za mu ce ai sauraro lafiya.
Firaminista Ali Muhammad Lamine Zeine, wanda ya kai wata ziyarar aiki a birnin Washington na ƙasar Amurka. A ci gaba da wannan ziyarar aiki kuma, Firaminista ya yi wata ganawa a yau ɗin nan da wakilin Bankin Duniya zamnanne a nan Nijar, wanda suka tattauna dangance da inda aka kwana game da hulɗar da take tsakanin Nijar da kuma Bankin Duniya. Shi dai wannan wakili ya bayyana cewa hulɗar tana nan daram, kuma Nijar tana ci gaba da lunka ƙoƙari domin bi sau da kafa tsare-tsare daban-daban da kuma wato ayyuka na karuwar al'umma waɗanda suke gudanarwa kafaɗa da kafaɗa da Bankin Duniya. Ya ce ba shakka kuwa wannan karo Bankin Duniya za ta ci gaba da dafa ma Nijar domin wato ci gaban ƙasa da kuma ci gaban al'umma. Bayan wannan ganawar ne tawagar ta Firaminista ta yi tsinke zuwa cibiyar wato Bankin Duniya da take birnin na Washington. A can ɗin an yi wani zama tsakanin tawagar Nijar da kuma ta Bankin Duniya, zama wanda ya mai da hankali wajen bitar tsare-tsare daban-daban na ayyuka waɗanda Bankin Duniya take dafa ma Nijar a cikinsu. Hasali ma inda aka yi bayani a game da tsarin da Nijar ta riga ta gabatar ma Bankin Duniya ɗin domin samun goyon bayanta saboda kyautata wato halin rayuwar al'umma da kuma bunƙasa tattalin arzikin ƙasa. A nan ne wakilan na Bankin Duniya, bayan sun yi bitar takardun Nijar ɗaya bayan ɗaya, suka bayyana cewa takardun sun yi kyau sosai. Bayan haka kuma sun gano cewa daga cikin ƙasashen nahiyar Afirka ta yamma da kuma ta tsakiya, Nijar ita ce lambuwan wajen wato bi sau da kafa tsare-tsare na Bankin Duniya. Alƙawulan da duk ta ɗoka ta cika su, nauyin da ke kanta kuma ta sabke, in ji babban babbar wakiliyar ta Bankin Duniya a jawabin da ta yi. Daga nasa ɓangare, Firaminista Ali Muhammad Lamine Zeine ya yi bayani a game da halin da ake ciki yanzu a Nijar, inda ya ce sanane ga kowa abu ne wanda ya yaɗu a duniya cewa al'ummar Nijar tun a ranar 26 ga watan Yuli na shekara ta 2023 da ta gabata suka tashi tsaye tsayin daka domin kwato cikakken 'yancinsu da kuma tabbatar da martabar ƙasarsu a fuskar duniya. Ya ce dangance da haka, tahiya na tahiya, yau kusan shekara 2 kenan ake wannan gugurmaya. Shi yasa a kwanakin baya, in shi firaminista, shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya ya kira taro na shawara ta ƙasa, wanda a sakamakonsa wakilai na al'umma ga baki ɗaya suka ƙara ɗaukaka darajar shugaban ƙasa, inda ya koma ya samu gala ta Babban janar na wato rundunonin sojoji na ƙasar Nijar gabaki ɗaya. Sannan kuma aka ƙara aka bashi wa'adi na shekaru 5 wanda ake iya wato lunkawa a gaba idan buƙata haka ta taso, saboda jagoranci da kuma kawo gyara a cikin wannan tahiya ta Nijar domin gina Nijar sabuwa. Firaminista ya ce dukkanin waɗannan tsare-tsare da ake yi tare da ba hannun 'yan ƙasa da kuma amincewarsu gabaki ɗaya abubuwa ne waɗanda ya kamata a ce Bankin Duniya ta yi la'akari da su kuma ta dafa ma Nijar a cikin wannan sabuwar tahiya tata. Dangance da haka, ya ce yana jinjina ma wannan kyakkyawar hulɗa da take tsakanin Bankin Duniya da kuma Nijar. Bayan haka ne aka gabatar masu waɗannan wakilai na wannan zaure ire-iren furoje-furoje da kuma ayyuka waɗanda Nijar take buƙatar Bankin Duniya ta tallafa mata a ciki a samu a gudanar da su domin ci gaban ƙasa da kuma na al'umma. Kama daga furojen da suka shahi harakokin ruwa, samar da ruwa da tsafta ga al'umma da makamashi mai sauƙi, bunƙasa noma, bunƙasa kiyo, kyautata wato tsarin karatun boko da kuma girka tsari datacce wanda zai taimakawa wajen ci gaban al'umma da kuma raya manya-manyan birane da ma kariyar yanayi, gandun daji da dai sauransu. Bayan an kammala wannan taron ne Firaminista da tawagarsa suka isa a cibiyar wato gungun nan mai suna Afirka na biyu. Gungun Afirka na biyu wani gungu ne da yake wato fafatakar samar da wutar lantarki a cikin ƙasashen nahiyar Afirka ko kuma makamashi wanda zai taimaka wajen bunƙasa wato tattalin arzikin ƙasashen nahiyar Afirka ta hanyar gine-ginen kamfanoni da kuma sauransu. A nan wurin zaman taron da aka yi tare da Firaminista da tawagarsa ya ba da damar a samu a zaƙulo dukkanin hanyoyi daban-daban waɗanda Nijar take buƙatar ganin cewa an mai da hankali a kan su kacokam domin a samu makamashi mai kyau, mai arha, kuma ya wadaci al'ummar Nijar baki ɗaya, saboda bunƙasa kamfanoni da masana'antu na ƙasa domin su kawo tasu gudunmuwa a cikin sha'anin tattalin arzikin ƙasa. Wakilan wannan zaure na gungun Afirka ta biyu su ma sun ɗauki alƙawulla da dama waɗanda ke ƙara tabbatar da cewa gwamnatin Nijar a ƙarƙashin jagorancin mai girma Ali Muhammad Lamine Zeine za ta hidda soye a wuta a cikin wannan tahiya, kuma za ta ba da mamaki sosai dangance da tsare-tsaren da ta zo da su da kuma irin yadda ta samu karbuwa ga Bankin Duniya domin ci gaba da wannan hulɗa mai kyau wacce ba shakka za ta taimaka ma Nijar wajen cin gaban kanta da kanta da kuma cin gashin kanta da tabbatar da martabar ta fuskar duniya da kuma wato kyautata halin rayuwar al'umma gabaki ɗaya.
To wannan kenan. Masu sauraro, cikakkun rahotannin da muke ɗauke da su kenan kan batun ziyarar Prime Minister Ali Muhammad Lamine Zeine birnin Washington da ke ƙasar Amurka, wanda a cikin wannan mako ya gudanar da wannan ziyara domin ci gaban ƙasar Nijar ɗin da ma tattaunawa, inda ya gana da wakilan Bankin Duniya kan batun ci gaban jamhuriyar Nijar da kuma alaƙar Bankin Duniya da jamhuriyar Nijar ɗin, inda Bankin Duniya suka tabbatarwa da Prime Minister Ali Lamine Zeine za su ci gaba da dafawa jamhuriyar Nijar da kuma kawo ci gaba a jamhuriyar Nijar ɗin, domin jamhuriyar Nijar ta zama ta ɗaya wajen bin ƙa'idodi da dokoki na wannan banki na duniya, kamar yadda dai jawaban suka bayyana. Haka zalika kun dai ji yadda ta kaya tsakanin Prime Minister Ali Lamine Zeine da kuma jami'an cibiyar Bankin Duniya a birnin Washington ɗin, wanda suka yi zama na musamman aka tattauna akan batun ci gaba da kuma kawo taimako ga jamhuriyar Nijar. To a wannan fuska muke fata Ilahu Jalla mai duka ya ci gaba da dafawa jamhuriyar Nijar ta fuskoki da dama wanda ba a zato ba a tsammani, wanda kuma wannan harka za ta zamo ci gaba ga jamhuriyar Nijar. Zai zamo ba a sauka daga layi na farko ba an koma wani layin, domin ala ayyi halin dai taimako daga bankunan duniya ka iya haifar da matsaloli da dama, ka iya haifar da barazana ga ci gaban sabuwar jamhuriyar Nijar da ake ƙoƙarin girkawa. Domin a fata wannan al'amari dai za a yi shi yadda ya dace, kamar yadda masana dai suke ta sharhi akan wannan batutuwa na karɓar rance ko kuma taimako daga Bankin Duniya, illa ce babba wacce ka iya haifar da barazana To muna fata wannan al'amari dai ya tabbatar da ci gaba da kuma zaman lafiya, ya zamo ba irin wancan taimakekeniyar bace ta ba wacce za ta iya haifar da rudani a cikin lamarin ci gaban jamhuriyar Nijar. Masu sauraro, za mu so mu ji comment ɗinku, tsokacin ku akan wannan batun ziyara ta Prime Minister Ali Muhammad Lamine Zeine zuwa birnin Washington a ƙasar Amurka, wanda ya gana da jami'an cibiyar Bankin Duniya akan tallafi da kuma yarjejeniya bisa ci gaban jamhuriyar Nijar ta fuskoki da dama. To Allah ya sa mu dace, Allah ya kyauta. Wannan za mu ce bisalam, a huta lafiya daga tashar Hausar mu TV.
Barka da zuwa Hausar mu TV, tashar al'umma.